Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تلك آيات الله وبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. Tun daga lissafin da muka yi ta yi a jiya dai, inna fis samawati wal ardi ayatin lil mu'minin wa fi khalqikum wa anfusikum min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun wa ikhtilafil layli wan nahari wa ma anzala minas samai min rizqin fa ayyi bil ardi ba'da mawtiha wa tasrifir riyah ayatun liqaumin yaqilun. Waɗannan abubuwa da aka lissafa in an haɗa su gabaki ɗaya ayoyi ne ga mutane masu hankali. To waɗannan fa su ne abubuwan mamakin Allah. Tilka ayatullah wa bi hadisin ba'da Allah wa ayati yu'minun. To me mutane suke jira ne fiye da wannan wa'azi? Wani wa'azi suke jira a yi musu su yi imani ne bayan wannan bayani da wannan wa'azi? Wa'annan abubuwa duka magana Allah ne, Allah ne ke nuna mutane, kuma sai ya ce su duba, sun duba. Qul unzuru ma za fis samawati wal ard, ku duba sama da ƙasa, menene a sama, meye a ƙasa, ku duba. To an duba din, an tabbatar din haka din ne. To wai me ake jira ne ko ba musulunta ban ji Allah? Tilka ayatullah fa bi ayyi hadisin ba'dallahi wa ayatihi. Tilka ayatullah natluha alayka bil haqqi. Wannan ayoyin Allah ne wanda muke karanta maka su bil haqqi, da gaskiya. Kowa ya duba ya tabbatar gaskiya ne, ko shi aka tambaya zai ce gaskiya ne. An ce masa waye sama waye ƙasa zai ce Allah, waye abin da yake tsakanin sama da ƙasa zai ce Allah, waye ke saukar da ruwa zai ce Allah, waye ke tsire da tsire-tsire zai ce Allah, kai waye yi ka zai ce Allah, waye ke maka komai zai ce Allah. To ai wannan ayoyi ne tabbatattu muke karanta maka, kuma kowa ya san gaskiya ne. Tilka ayatullah wa bi ayyi hadisin ba'da Allah wa ayati yu'minuna. To wani magana ne ya kamata a gaya wa mutum bayan maganan Allah? Waɗanne ayoyi ne abubuwan mamaki ne ya kamata a nuna wa mutum ya tsorata ya yi mamaki bayan ayoyin Allah? Ba'da Allah wa ayati yu'minuna. Tana magana da mahjubai kenan, ana magana da arifai. Zai hadisin ba'da Allah wa ayati yu'minuna tunihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq aw lam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Wato babu abun da ya kamata a gaya mutum ya imani bayan maganan Allah, babu abin da ya kamata a nuna mutum ya imani bayan ayoyin Allah waɗanda aka nuna nan.
ويل لكل أفاك نثيم.
ويل لكل أفاك نثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يسر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. Wailun azaba, kalmar azaba ta tabbata li kulli affakin ga kowane mutum mai yawan ƙarya, asimin mai yawan laifi. Domin mai yawan ƙarya din mai yawan laifin menene yayi aka ce masa mai yawan ƙarya mai yawan laifi?
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Yasma'u ayatin la tutli alaihi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha fabashshirhu bi'azabin alim. Wato wane ne affakin mai yawan ƙarya mai yawan ƙaryatawa, asimin mai yawan laifi? Shine yasma'u ayatin la tutli alaihi, wanda yake jin ayoyin Allah ana karanta masa da kunnensa kuma yana ji, sun mai sirru mustakbiran kuma ya dage ya ce shi ba zai canja matsayinsa ba. An karanta masa ayoyi, maimako ya canja matsayinsa daga ƙarya ya komo gaskiya, daga jahilci ya komo ilimi, to sai ce shi ba zai canja matsayinsa ba, ya ji amma ba zai canja matsayinsa ba. Yusir mustakbiran saboda girman kai, Ka allam yasma'a, kawan ma bai taɓa jin waɗannan ayoyin ba, kuma kawan ba ayoyin Allah ba. Ka allam yasma'aha, mai wannan irin hali Allah yana gaya wa annabi fa bashiru, kai masa albishir bi azabin alimin, da azaba mai raɗaɗi, affakin asimin ifku, babbar ƙarya irin ƙaryar da aka yi wa Ummul mu'minina Aisha. Wato idan mace ta zama ƴar Abubakar ko ba matar manzon Allah ba ce, to ta fi ƙarfin a jefe ta da yin lalata. Idan mace ta zama matan manzon Allah ko ba ƴar Abubakar ba ce, ta fi ƙarfin a jefe da lalata. Amma ta haɗa guda biyu, ƴar Abubakar ce, matar manzon Allah ne, amma munafukai sun jefe ta da maganan ƙarya. Kamar yadda nake ce muku, akwai wani tsoho yana tafsira cewa ƴan ɗariƙa in sun yi aure sai sun kai mata soje shehun su yayi jima'i da ita tukuna kai ta gidan ango, kuma da Qur'ani a hannunsa, wai kuma da azumi a bakinsa, ko wai tafsiri yake a masallaci. Wailul likulli affakin asim. Kuma Ubangiji yana cewa wallazina yarmuna al-musanati thumma lam yatu arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa lakum fasiquna. Duk mutumin da ya ce mumina ta yi zina ko mumini yayi zina, to ya kawo shaidu guda huɗu wanda suka gani suka tabbatar. In bai kawo ba, to wannan mutum ya zan fasiki, kar a ƙara karɓar maganarsa. Summa lam yatu arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda, kuyi musu, duk wanda ya haka kuyi masa bulala 80. Wannan tsoho Allah ya ajiye masa bulala 80 80 ga kowane ɗan ɗariƙa, ga kowace ƴar ɗariƙa. Wala taqbalu lahu shahadatan abadan, kuma har abada Allah ya haramta a karɓi shaidar irin wannan tsoho. Wa ulaika humul fasiqun, wannan shine fasiki wa affakin asimin, mai jifan mutane da hadisul ifki. Yasmu ayatin lahi, yana jin ayoyin Allah ana karanta masa, har shi ma watakila yana karantawa da kansa. Tutula alai sun mai sirru mustakbir, ya dage kuma ya ki canja matsayinsa ya koma kan gaskiya, ya jefar da ƙaryar da yake kanta ta ifku din. Ka Allah ya sma, kawan bai ji wannan ayoyi ba, ko in karanta kawan bai karanta ba. Fa bashiru, kai masa albishir bi azabi dalilin, da azab mai radadi mai wannan irin hali, ko kuma masu wannan irin hali dukansu.
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزؤا أولئك لهم عذاب مهين.
Wa idza alima min ayatina shay'an ittakhadha huzua ulaika lahum azabun muhin. Irin waɗannan mutane in sun ɗan soma karatu, sun san wani abu daga cikin ayoyinmu, ɗan abin da suka karanta sai ya ba su daman mai da sauran ayoyinmu abun wasa. Sun ɗan yi karatu ana kiransu malamai, to sai su mai da sauran ayoyin da su dace da ra'ayinsu abun wasa. Wa za alima min ayatina shay'an, iye ɗan ilimi daga cikin wasu ayoyinmu shay'an wani abu, ittaka zahu zuwa sai ya mai da ayoyin namu abun wasa. Ubangiji na cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastazi'una la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ubangiji ya ce abillahi, shin Allah ne yanzu aka mai da shi abun wasa? Wa ayati, ayoyin Allah ne kuma da shi abun wasa? Wa rasulihi, manzon Allah ne kuma da shi abun wasa? Shikenan la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Duk wanda yake haka yake to ya kafir bayan imaninsa. Naji da kunne na wannan cewa wai salatul fati ai ba salatin annabi ne, wata tsohuwa ce a Morocco sunanta Fati. Kaga wasa da makamin manzon Allah kenan. Cewa kuma wai zikirorin nan da ake cikin dariƙa wai khurafat, maganganun banza ne. To wannan duk wasa da ayoyin Allah ne. Duk wanda ya haka ya ridda in ji Allah, sai dai ya sake tuba. Wa zalimina ta shay'an ittakaza huzwan ulaika, irin waɗannan mutane lahum azabun muhinun. Allah ya ajiye musu wata azaba ta wulakanci. Sun so bai yin karatun maimakon ya ja musu wani karatu su zan malamai, sai suka tsaya suka maida karatun nasu mabudin wasa da ikon Allah da ayoyin Allah. Lahum azabun muhin, azaba ta wulakanci tana jiran irin waɗannan mutane.
من ورائهم جهنم، من ورائهم جهنم.
Wala yughni.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من
Min wara'ihim jahannamu wala yughni anhum ma kasabu shay'an wala mattakhadhu min dunillahi awliya wa lahum azabun azim. Irin waɗannan mutane min wara'ihim jahannamu, jahannama tana nan tana jiran su, tana kewaye da su, domin wanuta kitabahu wara'a zarihi fa sawfa yad'u subura. Wato dama shi mai shiga wuta ta bayan bayansa ake bashi takardarsa, to wuta tana jiransa, tana nan bayansa, tana kusa da shi. Wala yughni anhum ma kasabu shay'an, duk abin da suka tsururuta, idan abin ya zama na sarauta ne suka tara, su masu sarauta ne ko kuma masu dukiya ne, sarautar ce take ba su dama su mai da ayoyin Allah abin wasa, su ki karɓa, a karanta musu ki karɓa saboda sarauta, ko saboda kuɗi, ko saboda jama'a, ko saboda wata kalma mai zartuwa, wani farin jini da suke da shi wajen mutane. To duk waɗannan abubuwa in su ne suka ba su dama suke wasa da ayoyin Allah, suke ƙin karɓan ayoyin Allah, suka mai da ayoyin Allah wasa. Haka na taɓa ji da kunne na a wani yana cewa har yanzu dai wasa da ayoyin Allah ɗin ne, wai misalin abin da 'yan ɗariƙa suke yi, wai kawai mutum ne dattijo da yaransa ya tura su gona, wai taruwa da aka na la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah ɗin nan, wai misalin sa kawai dattijo ne ya tura yaransa gona su je su yi aiki, wai da suka je suka aje kayan aiki suna ce baba ya ce mu yi aiki, baba ya ce mu yi aikin banza. Kaji wai la ilaha ne aikin banza. Su ne suka mai da ayoyin Allah huzu'an. Min warahim jahannamu wala yughni anhum ma kasabu shay'an. Duk abin da ya ba su girma da suke yin wannan abu, in sarauta ce, in kuɗi ne, in wata kalma ce ta zartuwa cikin mutane ya ba su wannan abu, to walam azabun azimun, akwai babbar azaba tana jiran su.
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Hadha hude wallazina kafaru bi ayati rabbihim lahum azabun min rijzin alim. Wannan bayani da aka yi shine fa hanyar Allah, hanyar annabi, hanyar shiriya. Wallazina kafaru bi ayati rabbihim, ma duk waɗanda aka karanta musu ayoyin Allah suka ki ɗauka, suka ki yin aiki da su, wato dama sun kasu kashi biyu ne, akwai manya akwai ƙanana. Manyan ana kiransu kafirai, ƙananan ana kiransu munkirai, masu ƙin ayoyin Allah ɗin bayan sun ji sun tabbatar. Abin da yasa suka zo guda biyu, ayar suratul Nahl tana cewa ya arifuna ni'matallahi summa yunkirunaha. Kafiran duniya sun san ni'imar Allah, shine yayi wannan ni'imomi, amma suna musun ni'imar, summa yunkiruna, inkari kenan, munkiranci. Wa aksarumul kafiruna, yawancin masu inkarin yawancin su kafirai ne. Saboda haka in mutum inkarinsa yana yi wa annabawa ne sai a ce masa kafiri, in ko waliye yake yi wa sai a ce masa munkiri. To duk dai ana tare. Hadha hude wallazina kafaru bi ayati rabbihim, wanda suka kafirce wa ayoyin Allah ubangijinsu, lahum azabun, suna da wata azaba tana jiran su, min rijizin, da wata kazanta ta cikin jahannama, alimin mai radadi.
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allahu allazi sakhkhara lakum al-bahra litajriya al-fulku fihi bi amrihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Allahu Allah nan dai da saukar da wannan alqur'ani, Allah nan dai da yake wannan magana, yake nuna kansa, da yake nuna ikonsa, yake nuna iliminsa, yake nuna bayaninsa, shine Allah ya sakhkhara lakum al-bahra, shine wanda ya fore muku teku, litajriya al-fulku fi bi amrihi, saboda jirage su ta yawo akan tekun bi amrihi, da umurnin Allah, da yardan Allah, da izinin Allah. In ka jefa allura cikin teku sai ta nitse saboda nauyinta, in ka jefa kwandala sai ta nitse saboda nauyinta, amma sai a zuba tons na ƙarfe, tons na ƙarfe a cikin jirgi, a sa mutane, jirgin yana kan ruwan yana tafiya yana keta ruwan saboda ikon Allah, don a kai muku kayan cinikinku wata ƙasa, ku je ku ɗauko kayan amfani daga wata ƙasar ku dawo, don dai ku samu arziki. Allah ya yi muku wannan ne don ya nuna muku ikonsa. Allahu allazi sakhkhara lakum al-bahra litajriya al-fulku fihi bi amrihi Walitabtagu min fadlihi, don saboda ku nemi falalar Allah na arziki. Saboda haka ne kowace ƙasa in ba ta da teku miskiniyar ƙasa ce. Saboda haka muke nanatawa mutanenmu, gwamnoninmu na arewa da wakilanmu na arewa da sanat ɗinmu na arewa, lalle kamun su sauka su tabbatar da an tono mana kogi daga teku ya biyo Baro ya zo Lokoja. In ba su yi haka to ba su yi mana komi ba. Saboda haka muna daɗa jawo hankalinsu akan wannan. Duk ƙasar da ba su teku ta zama miskiniyar ƙasa. Allahu allazi sakhkhara lakum al-bahra litajriya al-fulku fihi bi amrihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkuruna. Yayi haka ne don ku gode masa, domin dama ya ce in yayi ni'ima a gode masa.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ba wai kogi kaɗai na teku ya hore muku da jirgin ruwa kaɗai ya hore muku ba, a'a, Allah ya hore muku duk abin da yake sama da duk abin da yake ƙasa. Duk Allah ya hore muku shi, abin da yake sama da abin da yake ƙasa duk Allah ya hore muku. Wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar. Duk waɗannan Allah ya hore muku, dare da rana ya hore muku, rana da wata da taurari da rani da damana, ya hore muku dabbobin hawa da dabbobin yanka, ya hore muku komai komai da komai. Sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, duk dai daga gare shi. A cikin wannan in ka duba, Ubangiji ya ce ya halitta mana dukkan abin da yake bayan ƙasa domin mu, mu ‘yan Adam. Kuma nan ya ce ya hore mana sama da ƙasa mu ‘yan Adam, ya yi mana komai da komai, ya hore mana komai da komai. Kuma ya ce walar da wada halil anami, ƙasan nan ya shimfiɗa ta domin mu ‘yan Adam, mu talikansa. Kenan tun da yake ‘yan Adam ne a cikin mu, akwai waɗanda ya nuna ya ce ulaka alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. A cikin su akwai wanda Allah ya nuna Allah ya la'ance su, mala'iku sun la'ance su, mutane ma gabaki ɗaya sun la'ance su. Laifin me suka yi? Sun ki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kenan a ce dukkan alherin duniya da na lahira an yi shi ne don Annabi Muhammadu da mutanensa. Kamar yadda ayar La'arafi take cewa kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizqi qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisatun yawm al qiyamah. Duk ni'imomi an kawo su duniya ne don muminai, amma a lahira kan su kadai ba mai sa musu hannu. Har na buga misalin abun kwanan ba da karatu ya biyo irin wannan karatu, na ce kamar babban mutum ne ya yi babban bako, masoyinsa ya zo da jama'arsa, aka kira dina saboda shi babban bakon, aka yi yanke-yanke, aka yi dafe-dafe, sannan shi bakon ya ci, waɗanda ya zo da su suka ci, waɗanda aka gayyata na gari suka ci, sai aka yi ta neman ina almajirai suka zo suka ci, ina da masu cin abinci suka zo suka ci. To da sauran sai aka ɗiba aka zubar a juji, agwagi ne, kaji ne, aladu ne, karnuka ne, suna ta ci a can. Su ma domin sun aka yi? Ba domin su ba ne, saboda sun gamu da arzikin mai arziki kenan, ba domin su aka yi ba. A lokacin da abincin yake kan tebur, agwagwa za ta zo, kare zai zo, alade zai zo, lokacin da to ai lahiran kenan. Lahira su waɗannan aladu da agwagi ba za su je lahira su sa hannu wa muminai ba, amma a duniya saboda haka kafiri a cikin jujin Allah yake cin abinci, a kwatamin Allah yake shan ruwa. Saboda haka ai imani. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu, duk daga gare shi ne shi Allah, saboda ku kadaita shi, ku bauta masa, ku dubi abubuwan da yayi muku. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan, shi an kyauta mutum kan me ya kamata yayi ne, shi ma ya kyauta. Tunda Allah ya kyauta mana, lalle mu kyauta wa Allah subhanahu wataala. Mu kyauta masa din kuwa, mu bi umurninsa, abin da ya ce mu yi mu yi, abin da ya ce mu bari mu bari, in mun kasa mu tuba kamar yadda ya umurce mu, ko mu dogara da shi, mu rataye da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna mana, yana cewa abi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake neman Allah Yabi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkaruna. Waɗannan abubuwa da aka lissafa tun daga farkon wannan sura kawo nan, hakika ya isa abubuwan mamaki liqaumin, ga mutane, yatafakkaruna, masu yin tunani.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. Ya Rasulullahi, koya wa mutane halinka, koya musu halinka ya Rasulullahi. In an maka alheri, in an maka sharri, kakan rama da alheri. In an maka mummuna, kakan rama da kyakkyawa. Idan aka ƙi saduwa da kai, kakan sadu da mutum. In an hana ka, kana bayarwa. Shine addabani rabbi wa ahsana tadibi. In an masa sharri, ya rama da alheri, annabi kenan. In an yi masa mummuna, ya rama da kyakkyawa. In an masa mummunan magana, ya rama, ya saka da kyakkyawa. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawa, idfa billati hiya ahsan, fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. In kai haka tsakaninka da makiyinka, sai ya dawo ya ji kunya, ya zama masoyi in kai masa haka. Qul lil ladzina amanu, ga ya mu'minai, lil ladzina yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyaman lahi, su riƙa yafe wa mutanen nan da ba su yi imani da Allah ba, ba sa ƙaunan saduwa da kwanakin Allah, ba sa ƙaunan saduwa da kwanakin Allah, wato ba su yarda da ranar lahira ba kenan. Kwanakin Allah, Ubangiji ya aje kwanaki a wurare daban-daban, ko duk sun zuwa cikin Alƙur'ani. Akwai kwanaki a rana awa 12, dare awa 12. In sun kai 30 a kira su wata guda, in wata ya kai 12 a ce shekara guda. Nan inda muke nan kenan, nan hukuncin inda muke kenan, matukan ana tafiya daidai, rana bata koma kudu, kudu ainun ba, bata koma arewa ainun ba, haka ne kwana. To idan an wuce wannan filin da muke, an kai sama ta ɗaya, sai abun ya canja, sai ya zama kowane dare yana daidai da wata 1000, wanda kowane watan ya cika ba nukusani. Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin. An wuce filin duniya kenan da saman duniya, an kai sama ta duniya. To daga nan in an wuce sama ta duniya, tsakanin sama ta duniya zuwa ƙarshen sammai guda bakwai, sai abin ya canja. Daga nan ko me yake zama abin? Sai ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Idan an kai wurin, shi ko wuni ɗaya, kamar yadda dare ɗaya a nan sama'ud duniya, dare ɗaya ya fi wata 1000, ko wata 1000 wanda ba nukusani, can kuma kowane wuni ɗaya shekara 1000 ne. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Daga nan in an wuce, an wuce, an kai hujubai, an wuce hujubai, to sai a share dukkan wannan abin da ka sani, inda ake share komai, a naɗe sammai, a naɗe ƙasai, a samu wani fili sabo. To nan kam kowane wuni ɗaya, wato in dai an riga an naɗe sammai, an naɗe ƙasai, an samu fili, to kowane wuni ɗaya a wannan filin yana daidai da shekara 50,000. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi lil kafiri laysa lahu dafi' min Allah zil ma'arij ta'rujul malaikatu ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana. To in an wuce nan, an wuce alamul amri kenan. In an wuce alamul amri, an zo tsakanin huwiya da hadratul lahut, to nan kam babu lissafi, ya zama yawmu sha'ani, kulla yawmin huwa fi sha'ani. Wato ba dare, ba rana, ba rani, ba damana, ba farko, ba ƙarshe, lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, ba lissafi. Shine yawmu sha'ani kenan. Ayyamud dunya, ayyamud dunya, lailatul qadri, ayyamur rabbi, ayyamul lahi, sai yawmu sha'ani. Shine fi yawmin kana, shine Kullu yawmin huwa fi sha'ni, kowane wuri da hukuncinsa.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Ka gaya wa muminai ya Rasulallah su yafe waɗanda ba su yi imani ba, ba sa ƙaunan gamuwa da Allah. Allah zai yi tashin kiyama liyajziya qauman bima kanu yaksubuna, don ya saka wa mutane da abin da suka aikata. Wanda ya aikata kyakkyawa a saka masa da kyakkyawa, wanda ya aikata mummuna a saka masa da mummuna, in bai tuba an yafe masa ba.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha thumma ila rabbikum turja'un. Randa za a maishe ku wajen Allah din, wato kowa an gama komai da komai, an gama harkar duniya kenan, an tashi daga duniya an koma lahira. To rannan kan man amila salihan falinafsihi, wanda ya riga ya aikata kyakkyawan aiki tun daga nan duniya kamun a koma lahira, to falinafsihi yayi fadun kansa ne. Wa man asa'a, wanda ko ya munana bai yi kyakkyawan aiki ba, mummuna yayi, fa alaiha, shi ma yayi ne dan kansa. Summa ila rabbikum turja'una, da ƙarshe dai za a mai da ku wajen Allah Ubangijinku ya saka muku. Saboda haka ne ake kwadaitar da mu maza maza mu yi ayyuka masu kyau, mu nisanci miyagun ayyuka. In ka ga hanyar da ake kulawa da sallah ake faɗa mata tana da muhimmanci, ake istighfari, ake salatin annabi, ake la ilaha illallah, ake son kowane mumini, ake masa husnul zanni, domin abinda musulunci yadda musulunci ya gina, kowane musulmi ka gamu da shi, ka gamu da mutumin kirki, sai ya yi aikin banza ka gani, ka ce a'a mutumin nan ko ba yadda na zata ba ne, bari dai ko kuskure ne. In ya sake yi na biyu ka ce a'a yanzu ka mutumin nan ya jefa da shi cikin shakka. In yayi na uku ka ce ashe mutumin banza ne, ba yadda na ɗauke shi ba. To wannan shine halin musulunci. Halin waɗanda ba musulmi ba kuwa, duk wanda ka gani kar ka yadda da shi, kar ka yadda, ko ya zama bakon ka kar ka saukar da shi gidanka ka kai shi hotel. To wannan halayen musulunci, kowa ka gamu da shi ka yarda da shi, sai yayi mummuna sannan ka so ma jan jikinka, in ya sake ka ja jikinka, in ya sake ka rabu da shi. Wannan shine halin musulunci. Ko musulunci ya nuna mana duk wanda ya fi ka shekaru dole ka girmama shi, duk wanda ya fi ka karatu dole ka girmama shi. Wanda ba a ce dole a girmama shi ba shine wanda ya fi ka kuɗi. Domin Ubangiji ya ce, manzo Allah ya ce, man lam yuqir kabirana wa lam yarham saghirana wa lam lil alimina haqqan fa laysa minna. Duk wanda bai girma babban mu ba, bai ji tausayin ƙaramin mu ba, bai ba malamin mu daraja da Allah ya bashi ta magajin annabi ba, to baya cikin mu. Kaga nan an nuna mana kenan mu girmama wanda ya fi mu shekaru, mu girmama wanda ya fi mu karatu, mu ji tausayin kuma ƙananan mu, malaman mu kuma ba su darajar da Allah ya ba su na malamai magada annabawa. To anan sai aka samu hadisin da yake cewa man tawada'a li ghaniyin min ajli ghinahu faqad zahaba sulusa dinihi. An ce a girmama manya na shekaru, a girmama manya na ilimi, a girmama manya na sarauta, saboda in an rena su ba ba su girma ba, to ba za su samu daman hukunta miyagu ba. Ba su girma da ba su daraja shi zai ba su daman su kare rayukan mutane da gaban mutane, wato da dukiyar mutane da mutuncin mutane da iyalan mutane. Ka guda uku na an ba da dama a girmama su kenan, wanda ya fi mu shekaru, wanda ya fi mu ilimi, basarake. Amma mai kuɗi aka ce duk wanda ya ba mai kuɗi daraja don zallan kuɗinsa, to an raba addininsa kashi biyu, an zubar da kashi, an raba addininsa kashi uku, an jefar da kashi biyu. A nan abin da aka toshe, an toshe hanyar sata ne fa. Idan aka ce kowa ya tara kuɗi za a bashi girma kamar yadda za a ba malami girma, kaga sai ta sata a tara kuɗi.
Amma an ce da zallan kuɗinsa ka girmama shi, to an raba addinin ka kashi uku, an zubar da biyu. Ba kaman wanda ya fi ka shekaru.
إلى الكتاب والحكم والنبوءة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات فضلناهم على العالمين. Ya Rasulullahi, za mu gaya maka kamar yadda muka saba kullum muna gaya maka halin Yahudu da Nasara. Waɗannan alheran da na yi muku duk gabaki ɗaya, in kuka dube su ku gode mini kamar yadda na faɗa, wa la'allakum tashkuruna, ku gode mini. To na taya bani Isra'ila alheri mai yawa, amma suka butulce mini. Sai kuka ji yanzu muna faɗa da su. Ina ce lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud da Isa ibn Maryam zalika ma sawwa kanu ya'tun. To kar ku yi irin halin su. Wa laqad haqiqa atina bani Isra'ila kitaba wal hukma wan nubuwata. Bani Isra'ila, Yahudu, Nasara, ƴaƴan annabi Yaqubu kenan, annabi Yaqubu dan annabi Ishaqu, annabi Ishaqu dan annabi Ibrahim kakanka, baban annabi Isma'il kakanka kenan ya Rasulullahi. Hakika mun girmama waɗannan mutane ƴaƴan baffanka. Warzaqnahum min tayyibati wa laqad atina bani Isra'ila kitaba, mun ba su littattafai, mun ba su attaura, mun ba su injila, zabura ta annabi Dawud ma tasu ce, ta bani Isra'ila ce. Mun ba su littattafai, mun ba su hukunci, mulki. Wa laqad atina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Mun ba su ilimi, mun ba su mulki, mun ba su annabci. Wa laqad atina wal hukma wan nubuwata warzaqnahum min at-tayyibati, kuma mun jiyar da su daɗi, mun gadar da su mulkin Fir'auna, mun gadar da su gonakin mutanen Fir'auna da shimfiɗinsu da gidajensu, mun musu alheri mai yawa. Lokacin da suka ɗimauta a cikin tihu kuma mu ne muke ba su nama kullum suna ci, muna ba su zuma wato manɗo kullum suna sha har shekara 40. Kuma mun sanya giza-giza suna sa musu inuwa don kar su ji rana a cikin yawon da suke a cikin tihu din. Duk wannan alheri mu muka yi musu ya Rasulullahi. Bani da kitaba hukuma wa nubuwata warzaqnahum min tayyibati wa faddalnahum alal alamina. Muka fifita su akan talikan zamanin su kamun ka zo ya Rasulullahi. Babu kabilar da aka sa mata annabawa da yawa kaman bani Isra'ila. Babu kabilar da aka bata littafi da yawa kaman bani Isra'ila. Ba waɗanda aka ba su mulki da yawa kaman bani Isra'ila. Amma suka zo aka so ɓatawa da su tun daga zamanin annabi Musa, ƙarshen zamaninsa an ɓata da su. Lokacin da aka musu attaura suka ce, kai, wa zai aiki da wannan? Wa zai aiki da Allah? Ce, ah, bayan na raba ku da Fir'auna, na raba ku da azaba da wahala, na mai da ku manyan mutane, in kawo muku shari'a, sannan ku ce ta yi nauyi, ta yi nauyi. Eh to, a ɓaɓɓako dutse a kawo a sako musu, a ji nauyin littafin da nauyin dutsen na wanne ne ya fi. Wa ina tunna jabal fawqahum ka annahu zullatun wa zannu annahu waqi'un bihim. Sai a kawo dutse daidai da faɗin bani Isra'ila. Za a sako dutse ko za ku karɓi littafi? Suka ce, a'a, mun karɓi littafi, mun karɓi littafi. To kaji yadda daga baya kuma aka iso zamanin annabi Dawuda, suka kafirce, suka ce annabi Dawuda ba annabi ba ne. Annabi Sulaiman suka yi mai sihiri ne, ba annabi ba ne. Annabi Isa suka yi da jifan uwarsa da miyagun maganganu, su Yahudu kenan, suna neman su kashe shi, sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauke shi aji ya sama ta biyu. Sannan aka zo zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama, suka nemi yadda za su harakar da annabi ma har guba sun bashi sallallahu alaihi wasallama. Bai Huda ta dafa, ta gasa nama, ta sasan mu don annabi ya ci rasu. Ya gatsa kenan, sai kafar akuya ta ce, karkaci, karkaci, akwai sammu, karkaci, karkaci, akwai sammu, sai ya fitar. To kar mu yi haka da ku. Ina lissafa muku ni'imomin da na yi muku don ku gode mini, to ku gode mini din, kar mu yi haka da ku yadda muka yi da waɗancan. To saboda haka ne mutane a mai da hankali a bi shari'an nan daidai, shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kowa ya soma da kansa tukunna. Wa faddalnahum alal alamin. Amma lokacin da annabi ya zo, Aka kawo kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, to cewa Bani Isra'ila sun fi kowa ta tashi. Al'umman manzon Allah yanzu ka ita ce tafi kowace al'umma, sallallahu alaihi wasallam.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
لقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين وآتيناهم بينات من الأمر وما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وآتيناهم mun ba su bayyinatin hujjoji bayyanannu min al'amri daga al'amari. Mun nuna musu mu'jizozin annabawanmu iri-iri, mun sa musu sunanka da kamanninka a cikin littattafansu, dukka mun musu bayani a cikin littattafansu akwai ka a ciki. Wa atainahum bayyinatin min al'amri famaktalafu, ba su saba ba, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai lokacin da ilimi ya zo musu, maimakon su shirya su haɗa kai, to sai suka rarraba a lokacin. Yahudu suka kasu kashi 71, kashi ɗaya ne kawai akan gaskiya, kashi 70 duk ya ɓata. Kashi ɗayan nan shine Allah yake cewa laysu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Kashi ɗayan nan ne Allah yana gaya wa annabi, duk lokacin da kaji ina la'antar Yahudu, ina tsine musu, ba wai duka Yahudu ba, a cikin su akwai wani kashi ɗaya da ya saura, shi kam yana kan gaskiya, ya yi imani da kai, masu kwana sallah, masu ibada, masu imani da dukkan ayoyi. To bayan nan, kamar yadda manzo Allah ya ba da labari, Nasara kuma da suka zo suna bin Annabi Isa da addininsa daidai, bayan sa kafin Annabi Muhammadu ya zo, sai da suka kasu kashi 72, kashi 71 duka batattu ne, sai guda ɗaya shine wanda yake aka samu kan aqidar su Najashi, wanda suka karɓi aikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da Annabi ya aika musu da ma'aika su Ja'faru ibn Abi Talibin, suka yi imani a hannunsu, suka yarda da cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Su wannan su ne kashi ɗayan da ya saura. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ma yanzu faɗan da ake so a yi mana kenan a nan, kar mu zama abin da ya same su kada ya same mu fa, kar mu zama mu rarraba. Idan mun rarraba kashi 73 ɗin da aka faɗa, kashi ɗaya ne kawai zai zama Ahlus sunna. Ahlus sunna suna da alamomi. An yi ittifaqi dukkan ƙungiyar da take zagin waliyai take kafirta musulmi ba Ahlus sunna bace. Dukkan ƙungiyar da take zagin ɗariƙun waliyai ba Ahlus sunna bace. Duk ƙungiyar da take sukan sufaye ba Ahlus sunna bace. Domin Idatu Dujunna fi itiqadi ahli sunna yana cewa wa muhimul ma'zuri min kalami qaumin min as-sufiyyati al-alami fadhaka min urfihim al-makhsusi bihim yajibu bit-tawil ila mansusi. Yace kai malami, idan baka san ilimin ma'arifa ba, idan arifai suna magana, ka ji maganan ta yi maka magana kana ce haramun ce, ba ta da kyau a cikin wahimtanka, muhimul mazuri, to bar su da maganarsu, in an koma ta hanyar ilimi za ta komo ta zama hanya madaidaiciya, ba kamar yadda kai kazata ba. Yanzu misali, likita ya yanke kafar mutum, don Allah me aka yi nan? Sharri? Alheri ne? Idan mutum ya yanke kafar mutum, me ake masa a shari'ar musulunci? Shi ma yanke kafar likita, tamam, ba za a yanke ba, saboda abin da yayin nan yanke wannan neman lafiya ne. Kaga da tawili ne abin ya dawo ya zama daidai, amma da farko kan kowa ya ga wani ya yanke kafar mutum ai yayi laifi. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Da yake likitan ya san abin da za a yi a samu lafiya, in ba an bar kafar jikin duk zai mutu ne gaba ɗaya. To tun da yake an samu wanda ya san ai yanke kafa jiki zai samu lafiya, Allah ya yarda a yanke, Dangin mutumin sun yadda yanke, shi mutumin kansa ya yadda yanke, wa yake zuwa yanke kafarsa? A shari'ar musulunci wanda yake kafan wani mai za a yi masa? Yanke kafar mutumin, amma ban da likita. A ka'idar musulunci in likita ya wanda yake ƙwararre yana takardu cikakku, don ka'idar likita dole sai manyansa sun jarraba shi ta ko ina, iliminsa ya kai a nuna masa yadda zai iya fiɗa, ya yi fiɗa. In iliminsa bai kai ya yi fiɗa an mutu, to za a kama shi. Kuma in ya yi fiɗan ma shi likita sun ma shaida ya iya fiɗa, amma fiɗan baƙar fata bai sai fiɗa bature ba. Sai ya je ƙasar Europe, likitocin turawa sun sake sa shi a sabuwar makaranta, sun nuna masa yadda ake feɗe bature tukun ya feɗe bature. Amma duk ya iya fiɗan baƙar fata ba zai iya feɗe bature ba. Sai ya bi likitoci jajaye a ƙasarsu sun koya masa yadda ake feɗe bature tukun ya feɗe bature. To saboda haka ƙa'idar musulunci duk abin da likita ya yi a maganinsa in an mutu ba komi. Ya yanke kafar mutum ba komi, ya yanke hannun mutum ba komi, mutum ya mutu a hannunsa ba komi, saboda ya sani. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna, da surati da hujja daga Allah. To wanda bai sani ba in yayi shine laifi. Saboda haka su shi mai idatu dujun ya ce wa muhimul mahzuri min kalami qaumin min as-sufiyyati al-a'lami, sufaye su ne manya-manyan malamai, kololuwan malamai, in ji mai ida'atu dujun na fi itiqadi ahli sunna. Yace maganan su manyan malaman sufaye wanda su ne kololuwan malaman duniya, zaka ji maganar su kaman haramun ne, amma in aka bi aka bi aka bi sai ta dawo kan hanya. Saboda haka ne kuke ji ƙananan mutane cikin ilimi ko ƙananan mutane cikin shekaru suna sukan, kuma amma tabbatar da ƙa'ida ne duk duniya ba ƙungiyar musulmi take sukan waliyai take kafirta sufaye sai wahabiya kadai, su kadai a duk duniya. Su kuma an musu laifi ne, laifin ba irin wannan wurin ne ya kamata a faɗa ba.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Bayan waɗannan abubuwa duka ya Rasulullah, yanzu dai kai ne komi. Duk abin da muka yi wani annabi da mutanensa, to abin da muka yi maka da mutanenka ya fi na kowa. Wa allama kama lam takun ta'lamu kana fadlullah alayka azima. Saboda haka yanzu mun gadar da kai dukkan annabawa da abin da yake hannunsu, duk kai ne magajin dukkan annabawa. Mun mai da shari'o'in mu duk gaba ke da shari'a guda ɗaya tak tana hannunka, kai ne kan a kanta yau. Sun majalnaka ala shari'ati min amri, yanzu mun ajiye ka akan wannan shari'a wanda ta zo daga alamul amri. Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi ati amrullahi fala tastajilu subhanahu wa ta'ala yunazzilu malaikata birruhi wato kai muka ajiye akan wannan shari'a. Summa ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabiha, ka bi hanyar shari'an nan daidai. Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi soye-soyen zuciyar mutanen da suke jahilai. Dama abu biyu ne yake ɓata shari'a, son zuciya ko jahilci. Ahwa'a son zuciya, la ya'lamuna jahilai. Abu biyu suke ɓata shari'a kullum, son zuciya ko jahilci. To kwanan ba dai mun da muka zo shari'a lakum min addini mun ji bayani akan shari'a. Shari'a kamar yadda ta kasu kashi 25, abu biyar ne ya kasu biyar biyar har ya kai kashi 25. To duk da guda 20 din kowane musulmi duk inda yake in ba wata larura ba a hana shi yin su. Aqida guda biyar mun yi bayanin su, ibada guda biyar mun yi bayanin su, mu'amala guda biyar mun yi bayanin su. Sannan aka shiga kaffarori, aka zo haddi da kisasi guda biyar. Wato haddi yana shiga cikin kisasi, kisasi yana shiga cikin haddi. In an hada su ma sai su zama abu biyar. Akwai kisa a cikin haddi, akwai kisa a cikin kisasi, ɗaya kenan. Akwai yanke hannu cikin haddi, akwai yanke hannu cikin kisasi, kaga yanke hannu da kisa ya haɗu a nan. Akwai salbi, wato a ɗaure mutum har ya mutu a cikin haddi. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi.
Akwai yanke hannu da ƙafa, akwai bulala a cikin haddi, akwai bulala cikin kisasi. To saboda haka ne sai suka haɗu su ma suka zama guda biyar ɗin. To haddi da kisasi suna haɗuwa suna rabuwa. In haddi ya kama mutum na kashewa, to wanda ya isa ya zo ya nemi alhurma a sallame shi, wane mutum. In haddi ya kama mutum na yanke masa hannu, ba wanda ya isa ya ce yana neman alhurma kada yanke hannun nan, wane mutum. Idan haddi ya kama mutum da bulala, ba wanda ya isa ya fanshe shi. In haddi ya kama ya yanke hannu da kafa, ba wanda ya isa ya fanshe shi. To ka'idar haddi kenan. Amma kisasi, mutum ya iya biyan kuɗi a sallami mai laifi. An yi ma kisan kai, sai a baka zaɓi, kana son a kashe maka mutumin da ya yi maka kisan kai ne karama, ko ko kana so a biya ka diya, ko ko za ka yafe? Duk ukun nan kana da dama kai ɗaya daga cikinsu. Amma haddi magana ɗaya ne kawai, ba wani na biyu balle na uku. Idan ka ce ni ina so a kashe min, ina amfanin yayi ya ta baya kashe mini wane ya ta yawo ina ganin sa, a kashe min nake so, sai a kai wajen hukuma, kana tsaye ko ta baka makami kai ka kashe, ko ta sa wani ya kashe maka a gabanka. In kuma ka ce ina so a biya ni diya, shikenan sai a baka diya. To duk wurin da kuɗi zai shiga yi amfani, to za a iya fadanci yayi amfani. Amma duk kuɗin da wurin da kuɗi baya shiga shine haddi, wurin da kuɗi yake shiga kuma haƙƙi ne ba haddi ba ne. Saboda haka suke shiga juna. Misali, idan haddi ya kama mutum, an kama shi, za a ɗaure shi, za a kashe shi, wato za a jefe shi na zina misali. To sai ya samu dama ya ƙwace, ya je shekaru ya dawo, ba a kama shi. Amma wanda ya kisan kai, haƙƙi kenan, an sa ranar za a kashe shi ko gobe ko jibi, sai ya samu sai wulle ya ƙwace. To ko shekara nawa ya dawo sai an rama. Shi na haddi, in mutum ya gudu ya je ya shekaru wani wuri ya dawo, ba mai taba shi, domin ana neman shaidu ne. In ka ce wannan ai shi ne wanda aka kama shi da maganar zina ɗin nan, ce to zina ko eh, ina shaidu guda hudun da suka tabbatar? Biyu sun mutu. Sai magana ta kama ka, kai maka bulala 80 kenan, kai masa ƙarya, sai a sallame shi ya tafi. Duk abin da ya shafi haddi, in mutum ya je ya shekaru ya dawo, shikenan ya tsira, sai dai tsakaninsa da Allah. Amma haƙƙi, wanda ka kashe wa mutanen sun mutu, amma ga ƴaƴansu ko jikokin sai su rama, ko ka biya su diya, in dai haƙƙi ne, sai dai sun yafe. To wannan guri biyu, da haddin da kisasin, Allah bai yadda mutum yayi ko group su yi ba. Mun sha yin bayani dai, Allah bai yadda mutum yayi ba ko group, a'a, domin an yi ba za a zauna lafiya ba, sai gwamnati ce za ta yi. To in gwamnati ta zama ba musulma ba ce fa, wa zai yi? To saboda haka lokacin da nasara suka mallake mu, duk waɗannan abubuwa muna yin su, muna yin tauhidi mu ba mai sa mana baki, muna sallar mu haka, muna hajjin mu, muna ɗaurin auren mu, muna yin idda, muna yin gado, muna yin duk abubuwan da musulunci ya sa a yi, muna cinikin mu. Amma maganan kisasi da haddi, da yake nasara shine gwamnati, ba zai yarda ba. In an ce zina aka yi, sai ce me haka? Ka ce mutane ne suka yi jima'i ba su da aure. To sai me? Mutane sun nuna soyayyarsu sai a musu duka? Shi a wurinsa zina ba laifi ba ne, shi a wurinsa yana ba da aron matarsa a tafi yawo, kuma yakan ɗauki matar abokinsa ya tafi yawo. Shi nasara bai damu da irin wannan abubuwa ba, bai da addini. In ya ce wannan sata yayi a yanke masa, ce ah to duk yana da hannu biyu ma bai amfani kansa ba, balle a yanke masa hannu, ai an lalata shi kenan. Wannan yayi sata a yanke hannunsa, wancan yayi sata, ƙasa ta zama mai sata mai hannu ɗaya ɗaya kenan. Abin da ya kamata a kai su horo, su koyi aiki, su dawo su riƙe kansu. Sai sun je wajen horon sai su koyi sata wajen tsofin barayi, su dawo su jarraba, an kai su makarantar koyar da sata kenan. To irin waɗannan ne suka zama babu dama, fa muka zauna shekara 60 muna hannun nasara. Allah ya ƙwace mu daga hannun nasara, aka kore su, kuma abin mamaki, abin tausayi, sai aka bar mu hannun almajiran nasara.
Sai aka yi ta tafiya cikin nasarancin. To, lokacin da samarinmu suka yunkuro musulmi, kishin addini ya dame su, suka ce lalle yanzu kan ba nasara, sai Islam only, Islam only, Islam only. Suna kona gidajen giya, suna kona motocin giya, suna kona gidajen karuwai. Ku dakata, abin da kuke nan banna ne, wallahu la yuhibbul fasad, Allah bai son banna. Ku yi boko, ku shiga ku yi siyasa, ku yi mulki, da alƙalami kawai za ku yi hukunci, ba sai kun fito ba in kun zama ku ne masu mulki. To shine alhamdulillah aka ga mun lokacin da abun ya soma samuwa, gwamnan Zamfara ya fara gudanarwa, waɗansu makwabtansa su ma suka fara. Muna fatan Allah sa abun ya ci gaba, kuma a yi musu kyakkyawan zato, kuma a yi musu hanzari, a tafi a hankali. A yi musu kyakkyawan zato, kada ce munafukai ne, ƙarya suke yi, a'a, a yi musu kyakkyawan zato, kuma a tafi abun a hankali, kamar yadda manzo Allah yake cewa almunbattu la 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 almunbattu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum ya dinga tafiya a hankali a hankali, zango zango, amma mutum ya yi kwarare gaba ɗaya, jakinsa zai mutu bai kai inda za shi ba. Amma kana tafiya a hankali, kana ba jakinka abinci, kana tafiya a hankali har ka kai inda za ka. To, saboda haka dai mu yi musu kyakkyawan zato, kuma dole mu fa mu din ma tukuna mu yi shari'a da kanmu, ba wai gwamnoni ne za su yi mana shari'a mu muna ba mu yi shari'a ba. Dole mu ma mu yi shari'an da kanmu. Shin kana zagin wanda ya fi ka shekaru? To ba shari'ar manzon Allah ba ne. Shin kana zagin wanda ya fi ka ilimi? To ba shari'ar manzon Allah ba ne. Shin kana cewa a yi zina, a yi karatu? To wannan ba shari'ar manzon Allah ba ne. Shin kana cewa wani abu tsarin duniya ya fi sallah kamsu salatu? Wannan ba shari'ar manzon Allah ba ne. Wannan dai hukuncin sa kisa ne ma, cewa wani abu na tsarin duniya ya fi kamsu salatu, wannan hukuncin sa kisa ne, ridda ne ma wannan. To saboda haka irin waɗannan mu tukuna mu bi shari'ar yadda take a wurin mu, mu karanta mu bi, ba son zuciya wai ba hannun barawo kaɗai ke so a yanke ba, a'a, kowa ya yi shari'ar da kansa tukuna. Shin kan mutumin da ya fi ka shekaru, me manzo Allah ya ce kai masa? Ka girmama shi. Shi mutumin da ya fi ka ilimi, me manzo Allah ya ce kai masa? Ka girmama shi. Shine ka zage shi ne shari'a? Shari'a kenan? A kai ma baka cikin shari'a kenan. In dai kana zagin manya, to ba shari'ar manzon Allah ke yi ba. Kana mai da karatu abin wasa, ba shari'ar manzon Allah ba ne. Saboda haka mu da kanmu mu so mu yi shari'ar da kanmu, mu taimaki gwamnonin namu, mu riƙa tafiya a hankali a hankali, makwabtanmu kuma mu nuna musu kyakkyawan zama, suna yin nasu muna yin namu, lakum dinukum waliya dini. Amma kar mu riƙa mummunan zato da juna, muna ce Najeriya ai ba musulmi yanzu, Najeriya a wannan Najeriya akwai musulmi, mai magana ma ai musulmi ne. Saboda haka mu kyakkyawan zato, mu yi wa kanmu shari'ar da kanmu don mu samu dama ta tafi daidai. Allah ya taimaki masu taimakon shari'ar musulunci. Fattabiha wa la tattabi'a ahwa alladhina la ya'lamun. Masu karɓar wazifa, ɗariƙar Tijjaniya an shiga ba a fita. Alƙawari wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Wazkur isma rabbika bukratan wa asilan. Ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. Ba ziyarar wasu da sai wanda suke cikin ɗariƙa, ziyara bara ce sai wanda ba da gata ke zuwa bara. A kula da sallah, rinƙa yin ta cikin jama'a. Azamul ibadati inda Allah sallah kenan. Sannan kuma a girmama iyaye, musu biyayya. Jam'in wazifa da jam'in zikirin jima'a akwai yan uwa, ba a shan taba. Za ku iya? Na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani. Na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani. Zai koya muku lazumi da wazifa da zikirin juma'a. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Kar ka bi soye-soyen zuciyar jahilai, da son zuciya da jahilci shi ke hana shari'a gudana. Bismillah.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. يا رسول الله، وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Kar ka bi yawancin mutane, walakin aksara nasi la ya'lamuna. Jahilai kenan, yawancin mutane jahilai ne. Walakin aksara nasi la yu'minuna, yawancin mutane ba su da imani. Wanda ya bi son zuciya ba shi da imani, wanda kuma ba shi da ilimi, su suka fi, marasa ilimi su suka fi yawa, Marasa imani su suka fi yawa. To ya Rasulullahi, kar ka bi su, su masu yawa din na a duniya. Wa in tudi aktsar man fil ardi yudilluka an sabilillah. Innahum, su waɗannan jahilan duniya da marasa imanin duniya, lan yughnu anka min Allah shay'an, ba za su wadatar da kai da komai ba. Ka bi Allah, ka bi shari'ar Allah. Wannan ana gaya mana ne manzo Allah kam sallallahu alaihi wa sallama, wato kullum yana kan gaskiya. Allah ya yi masa shaida yana kan gaskiya. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Kullum shi akan gaskiya yake, ana yi mana wa'azi ne mu mabiyansa. Innahum, su mutanen duniya da marasa imanin su masu zuciya da jahilansu, lan yughnu anka min Allah shay'an. Kar ka bi son zuciyansu, rubuce-rubucen da suke wanda ya saba shari'ar musulunci. Kar ka yadda, kai ka bi gaskiyan da Allah ya rubuta manzon Allah, manzon Allah yayi bayani ya bayar, shine abin da zaka bi kai musulmi. Amma soye-soyen zuciyar jahilai da marasa imani wanda suke rubuta abubuwan da suka saba da shari'ar musulunci, to sai dai ya same ka a dole, amma kar ka ce ka yadda ka yi imani. Innahum, su mutanen duniya, lan yughnu anka min Allah shay'an, ba za su wadatar da kai da komai ba in Allah ya kama ka, ba mai kwato ka hannun Allah a cikin su. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd, duk waɗanda suka ki shari'ar musulunci azzalumai ne. Inna shirka la zulmun azim, domin duk wanda ya ki shari'ar Allah ya yi shari'a tasa, to kenan ya zama mushriki, ya bi son zuciyarsa, son zuciyarsa shine Allahnsa, shedaninsa shine Allahnsa. Inna shirka la zulmun azim. Wa inna zalimina, waɗannan azzalumai, ba'dhum awliya'u ba'd, su suna taimakon juna ne, suna jibintar junansu, kamar yadda muminai, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Su ma azzalumai su ya juna ne, tare suke makaranta, tare suke mulki, tare suke meeting, tare suke shawara, tare suke rubuta abin da duk suke rubuta wanda ya saba musulunci, saboda son junansu. Duk abin da ya saba musulunci, kamar yadda alhaqqu sunan Allah, alhaqqu sunan Annabi, alhaqqu sunan Qur'ani, alhaqqu sunan musulunci, duk abin da ya saba musulunci nan batil ne. Idan ka bi batil, to mutanen batil lan yughnu anka min Allah shay'an, ba za su yi wadata da komai a hannun Allah ba. Wa inna zalimi, su wannan azzalumai, ba'dhum awliya'u ba'din, majibintan juna ne, masoya juna ne. Wallahu waliyul muttaqin. Amma in kana son ka tsira, to kamar da Allah shine majibincin al'amarinka. In ka jibinci mu'minan ɗan uwanka, to ka jibinci Allah kenan. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'din, kuma wallahu waliyul muttaqin, Allah waliyul ladzina amanu.
Akarmakallahu. Tambaya ga zuwa ga Shehul Islam. Mace ce yar shekara 16, ba ta taɓa yin al'ada ba, ta yi aure ta shekara 8 ba ta yi al'ada ba, ba ta kuma haihu ba. Yanzu sai suka rabu da mijinta. Menene hukuncin? Shin za ta yi idda duk da cewa ba ta al'ada ko kuwa?
Matar da ba ta da al'ada, iddanta wata 3 ne. Matar da ba ta al'ada zam, ko tsufa ko kankanta ko rashin lafiya ko jibilla, iddanta wata 3 ne kawai. In kuma mutuwa aka yi, wata 4 da kwana 10. In rabuwa aka yi, wata 3.
Zuwa ga Shehu Islam daga ‘yan uwa mata masoyan Shehu daga Kinkinau. Ya Shehu, muna so kai mana bayani kan nikafi da sa safa. Wasu malamai sun ce idan mata ba sa sa wannan abu.
Menene?
Nikafi da safan kafa.
Oh, hijabi. Eh to, niqabi. To, muje.
To in ba sa sa wannan, in ba sa sa wannan, ba ta sa safa ba, ba ta sa nikafi ba, to imanin ta bai cika ba.
Eh to, wato niqabi ake ta ko?
Na'am.
Wato ainihin abin da Allah ya umurni, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin zalika an yurafna fala yuzaina. Su yi lullubi, su rufe dukkan kansu gaba ɗaya, sai dai fiskan su inda za su ga hanya, shi kawai za su rage. Kamar irin yanzu irin abun nan da suke nasa ya zama alamar wasu mutane, man tashabba bi qaumin fa huwa minhum, ya zama alamar waɗansu mutane. Yanzu in kaga mace da lullubi irin na mutan da, to an san inda take. In ta sa irin wani abun nan ɗin nan, to sai a yi mata zaton tana cikin masu zagin waliyai ne ko masu rena annabi. Lullubi aka ce a yi, ko ba wai an ce gele ba, lullubi sosai mayafi.
kuma Kuma suka ce mace za ta iya yin miji, za ta yi wazifa a halin mijinta ba yi.
Ita tana iyawa in miji ya yarda. In miji ya yarda ta shiga dariƙa, in bai yarda ba za ta shiga ba.
Alhamdulillah.
To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kyauta mana, Allah ya kiyaye iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu, Allah saka wa shehunanmu da alheri. Masu neman addu'a wurin mu Allah biya bukatun mu, Allah biya bukatun su, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya kiyaye dukkan fitinu, Allah ya karfa musulunci, Allah ya taimaki musulunci da masu taimakon musulunci, Allah ya karya kafirci, Allah ya karya kafirci, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ya biya bukatun mu duniya da lahira. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alheri duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.